Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 36. Zan baki daga nan zuwa Monday. Please ki yi tunani mai kyau. Ki sani, ko da a ce a baya sharri ne a zuciyata, yanzu babu ɗigon wannan Ramla. Wallahi babu. Yadda yake magana kamar wani yaro, sai ma ya so ya bata dariya. Ita dai bata ce komai ba. Shikenan, kina iya tafiya. Ta juya ta fice ba tare da ta ce uffan ba. Ciyama ya bi ta da kallo kafin ya limshe idanu yana sauke ajiyar zuciya. Sanin gidan su Ramla abu ne mai sauƙi a wurinsa, sai dai ya fi ƙauna ya bi ta hanyarta. Ko dan ya goge wannan kallon girma ya faɗin da take yawan jifansa da shi. Ko ba komai dai da gaskiyarta, da niyyar cuta ya zo, sai dai soyayyarta ta gaske ta sauya komai. Lamiɗa Crescent. Ki so ma faɗa min wannan ƙulle-ƙullen da kike yi min na menene wai? Ina da aikin yi, kin hana ni fita. Hussein ke magana a tausashe da ɓacin rai a fuskarsa. Zinatu dai dubansa kawai take don ta ma rasa hanyar da za ta bullo mishi. Ba ta son fitarsa, jin da take kamar wata zarariya. Gaba ɗaya babu aikinta ɗaya da ya tafi daidai. A baya ta rantse ba za ta bar garin Kano ba, amma a yanzu a shirye take ta yi nisa da duk abin da zai sa Hussein ya subuce mata. Tafiya za mu yi, Kano nake so mu bari. Kallanta kawai yake cike da tunanin me ke damunta har haka. Dariya ta so ƙwace mishi. Dan shi kanshi yana mamakin irin ƙwarin gwiwa da yake samu ne mata jayayya akan duk abin da ta zarta a yanzu. Ki san me kike cewa kuwa? Ya faɗi kai tsaye yana kallanta, har sai da ta ji ƙirjinta ya ba da dam. Da kyar ta haɗiye yawo. Me kake so ka ce? Jayayya za ka yi da ni? Ba za ka bar ayina ba? Ya yi shiru kawai yana kallanta da wani irin mamaki. Wani tsana yake ji kamar yana son taso mishi, sai wata soyayya da bai san mafarinta ba ta zo ta danne wannan tsanar. Kau da kai ya gami da miƙewa daga kan gadon. Ki yi haƙuri, abu ne da ba zan iya ba. Daga haka ya faɗa ban ɗaki. Hagigice Hajiya Zina ta miƙe ta fice zuwa ɗakinta. Wanka ta a gurguje ta shirya. Kamar yadda ta zata, hakan ce. Ya shirya da zumar zuwa ofis. Bai yi mamakin shirin da ta yi ba, illa murmushi da ya yi. Abin kan ya ba shi dariya. Wannan bibiyar bai san kuma ta mecece ba, duk da a baya tana yi mishi, don wani sa'in kamar daga sama haka yake ganin ta a ma'aikatarsu. Ya shirya suka fita tare, ita ke tuƙi, don a ce wata za ta fita, daga nan za ta duba Hajiya Batul da ba ta da lafiya. Bai damu da gasken take ko a'a ba, ya dai amsa zuciyarsa a ɓace. Tuƙinta take cikin nutsuwa, yau ta makara dalilin zazzaɓi da ya kama Ansar, sai da ta kai shi asibiti tukunna ta maida shi gida. Ta ma so ta ki zuwa, amma haka ta daure, tana da aikin duba wasu files na tax. Harabar wurin fakin ta ajiye motar ta ƙarasa ciki, ko zama ba ta yi da ke kan teburinta ta yi ƙara. Tsuke fuska ta gami da jan tsaki ciki-ciki. Don sanda suka yi haka da ciyaman ta ƙi jinin duk abin da zai haɗa su, sai dai babu yadda ta iya. Waya ta ɗaga da sallama, ya amsa gami da bata umarnin ta je. Dire waya ta ajiye jakarta, ta fita bayan ta gyara zaman hijabinta. Yana zaune da manyan kaya hada babbar riga, idanunsa sanye da gilashi yana danna laptop. Shigowar ta ya sa shi kallonta. Ban yafe ba, ta furta a ƙasa ranta. A fili kuwa gaida shi ta yi aladabce, ya amsa yana wani washe haƙwara. Bayan gama jin dalilin da ya sa bata fito da wuri ba, ya gangara kan abin da ke cin ransa. Ciyaman ke kiran yana son ta, dama tuni ta riga ta gane. Ke ba yarinya ba ce ƙarama, na san kin san me nake nufi kike kauce min. Wallahi na gaji, ba ni da burin da ya wuce na aure ki a yanzu Ramla. Dan Allah kar ki ce za ki ki. Na miki alƙawarin gidanki daban. Ba zan haɗa ki da matana ba. Ya kammala surutun nasa tana sauraro, ƙarshe ta soma bashi haƙuri. Ina da wanda zan aura don har an yi magana. Wata dariya yake ce da ita, hata Ramla ɗin sai da ta ji magana ta mata bambara kwai. Ta ƙara haɗe fuska. Haba Hajiya Ramla, yanzu fa na gama faɗa miki ke ba yarinya ba ce. Wani soko ne zai yi gangancin tsallake sati 2 ba a ɗaura muku aure ba? A'a, ban yadda ba gaskiya. Ni dai ki karɓi ƙoƙon barata, ki bani adres ɗinki da kanki, gani na zai fi mana mutunci. Ita dai ta yi shiru. Haka ya ci gaba da magiya kamar ba ciyama mai cin magani a gaban staff ba. Ba da ranta ya so ba ta bashi kwatance. Ranar kowa ya kalle shi ya san yana cikin farin ciki mara misaltuwa. Ko da aka tashi, kai tsaye tsohon department ɗinsa ta ziyarta. Ta kuwa ci sa'a duk suna ciki, aka gaisa.
Bata ko bi ta kan Halima ba da ta amsa gaisuwar ta ciki-ciki. Yanzu nake shirin shiga gurinki, ‘'yar halakkin ki ambato. Ta kai duba ga Naja'atu Azare mai wannan batu, suka yi dariya. Takardar gayyata biki ta fito daga jakarta ta miƙa mata. Murmushi sosai Ramla ke yi har fararen haƙwaranta na bayyana. Kai na ji daɗi sosai wallahi, ki ce abin ya zo. Allah ya nuna mana, ya sa muna raye. Haka amsa da amin. Hira ta tsaya aka yi, a ƙarshe suka ɗunguma gaba ɗaya matan suka fita. Halima har lokacin fuskan nan ba fara'a. Wai ke me aka yi miki na kike ta wani cin magani? Sauda ke tambaya tana dubanta. Ba komai, sai Allah ya kai mu. Daga nan ta gaba ta bar su. Wani kuwa Ramla, kamar dai akwai wata a ƙasa tsakaninki da Halima. Na lura da sanda kike wuri to bata fiye ƙaunar hakan ba. Samira ke wannan magana tana duban Ramla. Ita kan murmushi kawai tai, tana jin suna faɗa rashin kyauta a Halima a lokuta da dama. Ita dai ta masa sallama ta nufi inda ta yi fakin mota. Idan da sabo ya ci a ce dama ta saba da halinta. Murmushi tai da wani bahagon tunanin sake-saken zuciya da ke jefa ɗan adam ya ziyarce ta. Wato a ce ta yadda ta auri ciyama. Allah kaɗai san irin ƙiyayya da za ta fuskanta daga wajen Halima. Ba ma daga gare ta kawai ba, har da yawa cikin matan wajen. Zaune a gaban Boka Gora, Hajiya Zinatu ce da Hajiya Batul kowannen sarai a ɓace. Shekaru sama da 10 muna tare da kai, kar kai mana haka. Ka taimake mu ka kula da damuwarmu. Ba mu da wanda muke da shi da zai share mana hawaye mu face kai. Gora ya wata dariya ta shedanin da suka riƙa kafin ya ɗaure fuska ta mau. Ya kwalalo musu manyan idanunsa da suka sha kwalli. Kar ku raina min hankali. Wa ya faɗa muku ba zan san kun yi doguwar tafiya har wata ƙasa don a yi muku asiri ba? Cin amana da zai biyo bayan duk wani taimako da na muku kenan? Yanzu da kuka zo me kuke so ne muku bayan komai ya warware, komai ya lalace? Ke Zinatu, ki fara tattara kayanki ki bar ƙasar nan, don asirinki ba zai je ko ina ba zai tono. Ita dai yarinyar da na gargaɗe ki a kanta, ita ce silar rushiya duk wani ayyukanki. Ke kuma Batulu, nan ba da jimawa ba, ɗanki zai zo da batun ƙaran aure. Auren da zai rushe duk wani asiri da kika yi tsakaninsa da matarsa. A nan ne abin da kike binnewa duk zai fito fili murara. Ƙarya kake, wallahi ƙarya kake. Dama na faɗa miki kar mu zo wurinsa. Hajiya Batul ke magana jikinta har na ɓare. Fuskan nan wacce man bilicin ya maida jawur sai ƙara ƙyalli take. Ita kuwa Hajiya Zinatu idanunta kamar an watsa barkono. Bata san hawa yake fita daga idanunta ba, sai da ta ji suna ƙoƙarin shiga bakinta. Shi ko Gora banda wata shegiyar dariya babu abin da yake, don ko kaɗan kalaman bai ɓata masa rai ba. Ya saba ganin irin wannan hauka da jahilcin na mata. Tsawa Hajiya Zinatu ta raka Aminiyar tata, ganin gaba ɗaya ta ƙi mai da hankali ta nutsu, su nemi mafita. Ita da take da tashin hankali na rasa miji irin Hussein, ba ta yi gigita da Batul ta yi ba. Ta sa mayafi ta sharce gumi idanunta a ƙasa. Mun tuba, wallahi mun tuba, ba za mu ƙara saɓa umarninka ba. Ka taimake mu Gora. A wannan gaba idan ka ce za ka bar mu, babu wanda zai tsira. Ya ci gaba da kallon ƙasar da ke shimfiɗa a gabansa yana ‘yar dariya, gami da gyara hannun babban rigarsa. Akwai tsada. Bai ma kai ga ƙarasawa ba, duk suka tare numfashinsa. Za mu biya ko nawa ne, wallahi ko duka abin da muka mallaka ne. Ya jinjina kai. Ka babu wacce bai san halinta a cikinsu ba. Yana da karatun kowacensu, don tun ana dama da su a siyasa da bariki yake tare da su. Mai da hankali kan ƙasar yayi, can kuma ya ɗago ya duba Hajiya Zinatu. Yanzu da a ce zai faɗi ainihin abin da ya gani, to ya tabbatar kuɗaɗen da suka kuɗaita masa ba zai samu ba. Gwara Hajiya Zinatu, akwai sakin hannu. A nan ne suka sha bamban da aminiyar tata kasancewar ta marwaciya. Aikin ku zai yiwu, sai dai dama ai na riga na faɗa muku akwai kashe kuɗi. Batun kuma shi mijin naki, ina mai tabbatar miki ba zai haɗu da ɗaya daga cikin 'yan uwansa ba. Sai dai kuma ki ƙara kiyayewa ga barin kowace mace ta shiga rayuwarsa. Idan na ce kowace, ina nufin hakan. Ya faɗi kai tsaye. Kusan bayanai biyu na ƙarshe da ya sun kasance abin da ya hanga ɗin. Jinjina kai Hajiya Zinatu ta yi, nan kuma Gora ya shiga lissafo mata abin da za a yi. Da ta gaji ta buɗe jaka ta fiddo bandir ɗin 'yan 500 ta aje a gaban buzinsa. Gashi nan, na bar maka wuƙa da nama. Duk abin da ya kamata ni dai a yi min dan Allah. Sannan idan da hali ita yarinya a yi mata turan aljanu su zama ajalinta. Ni dai ko haukata ta nema kawai a yi dan Allah. Wani murmushi Gora ya sa hannu ya ɗauki kuɗin gami da faɗin an gama. Ke dai kawai ki sha kuruminki. Daga haka ya juya ga Hajiya Batul, wacce ganin irin yadda ya kwantar da hankalin Hajiya Zinatu da bayanan gamsuwa da kuma ƙarfafa gwiwa, ita ma sai ta ji nata ya kwanta. Ne ya shiga kora mata ƙarya da gaskiya, ita ma ta hau ta zauna.
Ta cika shi da kuɗi. Kafin dai su bar gidan Gora an shirya. Dariya ake har yana neman su bashi haɗin kai yadda suka saba. Alƙawari ne mun yi maka, za mu cika mu ziyarce ka da zarar aiki ya kammalu. Cewar Hajiya Zinatu, da take jin kamar an mata albishir da mutuwar ɗan uwan Hussein. Wata dariya suka yi a tare kafin suka fice. Sai a sannan hankulansu ya kwanta. Bayan kwana 3, don wuraren 2 na ranar sami kira daga Alhassan, wanda tuni ta sauya mishi suna daga mutumin mall zuwa Alhassan, kamar yadda ta ga username ɗinsa a WhatsApp. Sanar mata da batun zuwansa da iyalinsa yayi, wannan ta sa bata zauna ba. Ita da Hajiya da Ladidi suka shiga kicin don yin kayan makulashe na tarbar baki. Suna tsaka da aikin sai ga Zulaiha da Rafi'a. Mamakin irin wannan gara da ake shirya ta kama su. Baki za ku yi ne Hajiya? Cewar Zulaiha tana duban kajin da Ramla ke soyawa. Au, ashe mu ba za mu ci daɗi kenan ba sai da zuwan baki? Dariya ta basu. A'a, amma da gaske na ga kayan ne da yawa, har da su zoɓo da jinja fa. Du na waye? Murmushi Hajiya tai. Ku tambayi ƙanwarku. Ramla ta sanar masa batun zuwan Alhassan, wanda suka taɓa jin tayi waya da su. Rafi'a ta kama baki tana dariya. A lallai, ki ce sirikinmu ne zai iso. Kai abu yayi kyau. Ya matsa fuska kawai tai kafin ta murmusa. Ita dariya ma suke bata idan suna haɗa ta da Alhassan. Ko da za ta kwana tana faɗa musu zumunci ne a tsakaninsu kawai, ba yadda za su yi ba. Don haka ta ja bakinta kawai ta yi shiru. Hajiya da su Zulaiha suka koma falo. Ita ma tana kammala suya ta haɗa cikin fefe ɗinta, ta zuba inda ya kamata. Da taimakon Ladidi suka kwashi kayan zuwa kan dining. Lemuka suka sa a fridge. Tana zama a falo ba jimawa, wani tunani ya faɗo mata a rai. Da sauri ta miƙe zuwa ɗaki. Wayarta da ke hannun Ansar, wanda ke kwance yana buga gem ta karɓa. Haɗi da faɗin kai ma Monday ta zo ba zama za ka yi ba, sai ka je makaranta tun da ka warke. Ya hau turo baki. Tashi ka je ga su maman twins can da Anti Rafi. Ba ta kai aya ba da murmushin sa yadda ƙasa ya fice. Murmushi kawai tai. Abin da ya shigo da ita ta tuna, hakan ya sa ta saurin kiran Hisham. Bayan sun gaisa ya gama janta da tsokana yadda ya saba, sannan ta samu damar magana. Idan ba damuwa don Allah ka shigo gidanmu kamar wuraren 5 haka. To antinmu, ina fatan dai ba ƙara ta princess ta kawo ba. Da gaske sharri take min. Murmushi Ramla tai. Hisham baya rabo da zolaya. Ni ba haka bane, abu ne mai muhimmanci akan abokinka. Sai dai duk abin da zaka gani, kar kai magana don Allah. Shikenan, kar ki damu. Insha Allah zan shigo. Daga nan suka yi sallama ta faɗa wanka. Ko da ta fito, ba kwalliya ta yi ba, sai dai ta gyara fuskarta ta shafa hoda da man leɓe. Ko ba komai, baƙinta ne. Ta shirya ta fito falon, daidai sada su Ummi suka dawo daga makaranta. Da kyar Ramla ta kora su Islamiyya, har da Ansar. Dan a farko ganin iyayen nasa sun zo kin zuwa yi. Sai a sanan su Rafi'a masu kwasa gara abinci suka yi wa Ramla kallon tsaf, gani yadda ta sha sutura mai kyau. Ramla ta yamutsa fuska. Ku faɗa kawai, abin da kuke nufi ba shi bane. Dariya suka yi. Kin ji yarinya da tsarguwa. Faɗin Zulaiha tana duban Rafi'a. Taɓe baki Rafi'a ta yi. Ita me za ta ce? Ta dai kula Ramla ba ta ƙaunar magana aure, don haka yanzu nata na mujiya kawai. Haka bar zancen aka faɗa labarin gidan Yaya Munir, wanda yanzu da kansa ya zo ya samu Hajiya har da rantsuwarsa zai raba matan nasa gida. Wannan kalma ya sa su dariya, musamman Zulaiha, abokiyar takun saƙarsa. Maganinsa. Tun farko ba an nuna masa hakan zai fi ba, amma ya nuna shi ɗin gwani ne kuma adali. To dai yanzu koma menene ai shi kenan tunda ya riga ya faru. Faɗin Hajiya. Haka suka yi ta hira kafin aka kira la'asar duk suka miƙe suka ɗauro alaula. Wuraren ƙarfe 4:30 sai ga waya Alasa. Nan ta ƙare mishi kwatance, a ƙarshe ma ta fita don tarbo su. Har suka ƙaraso idanunta na wani gefen. Ya fito daga motar sanye da dark blue ɗin shaddarsa, sai gilashinsa da ke ƙara masa kyau. Ya karya hularsa kamar Bakano. Yarinya ƙarama ta fito ta sha ƙananan kitso shiku a kanta. An sanya mata ribon masu kyau da ya ƙara mata kyau. Ganin hada dattijuwa, nan take jikinta ya bata cewar ita ce Dada. Hakan yasa ta ƙarasa tana ƙare musu barka da zuwa. Kausar da Hafsat sosai Ramla ta burge su. Ta jagorance su har cikin falon Hajiya wanda aka ƙara kimtsawa. Alhassan da ya toge a farfajiyar gidan ya ƙi shiga. Bayan sun zauna aka gaggaisa, can kuma ta shiga ɗaki ta kira Hajiya. Su Zulaiha suka biyo bayanta. Dada ba ta jin Hausa sosai. A haka dai aka gaggaisa. Wani abin Hafsa ce take cin gyaranta. Kin ga abin Allah mai haɗa zumunci. Faɗin Hajiya tana murmushi, ganin yadda Fatima ta maƙale wa Ramla kamar dama can sun taɓa haɗuwa.
A barki a nan zaki zauna? Faɗin Hafsa tana duban Fatima wacce ke ƙara shigewa jikin Ramla. Da sauri ta wangale baki gami da gyaɗa kai, do sai ta sa su dariya. A nan ne Ramla take jin da gaske dai suna da ‘'yan uwa a garin. Kwatancen da ta yi sa nan take suka gane gidan, musamman Hajiya da ya kasa ya zama unguwar da ta yi ƙuruciyarta. Sai dai ba su taɓa shiga gidan ba, don ba wani fita suke sosai a unguwar ba. Hakanan su ma mutan gidan ba kowa suke shiga sabgarsa ba, sai wanda ya isa. Hisham gwanin cika alƙawari, sai gashi nan ya zo tun 5 saura. Babban abin da ya ƙara kwaɗaita masa zuwan, bai wuce na cewa da ta yi lamarin ya shafi Hussein ba. Ya faka motarsa a waje, mai gadi na shirin buɗe masa gate ya dakatar da shi, gami da nuna yanzu nan zai fito. Bayan sun kammala gaisa ya ƙaraso ciki. Jiya ya kansa ya sara yayin da ƙirjinsa ya shiga dukan tara-tara. Ba dan yau ɗin ya ziyarci Hussein a ofis ɗinsa ba, ya kuma san kalar kayan da ya saka, da ma kalolin motocin gidan Hussein ɗin. Zai iya rantsewa ya ƙara, wannan da ke tsaye Hussein ne. Kenan Hussein ‘yan biyu ne? Ya jefa kan shi tambayar, da nan take ta amsa mishi da eh. Tambayoyi kala-kala ke ɗawainiya da shi. Ya ƙara so, ganin yadda Alhassan ya zuba mishi idanu fuska a sake, waya da yake danna ya mayar aljihu, gami da miƙa mishi hannu. Suka yi musabiha, hatta da muryarsa jiya tana kamanceceniya. Jaye ya tsaya cikin danne mamakinsa, damuwa sosai ta mamaye shi. Ya tana gargaɗin Ramla akan kada ya wata katobara, da haka ya daure yana jan Alhassan da hira, har da zolaya kamar ya san shi. Hana ya ƙara tabbatarwa da ba Hussein ba ne. Wannan wani ne daga Adamawa kuma sunansa Alhassan. Yana so ya tambaya ko yana da wani ɗan uwan haihuwa, amma ya danne. Kamun dai Ramla ta fito ta yi wa Alhassan iso cikin gidan. Hisham da Alhassan sun sha hira sosai. Ya fahimci kusan halayyarsu duka ɗaya, don har Alhassan ma ya fi Hussein sakin fuska. Ramla na ganin su tare ta ƙarasa, suka haɗa ido da Hisham, wanda ke kallanta bakinsa cike da tarin tambayoyi. Ta gaida shi, ta yi masa jagora zuwa falon Hajiya. Na aka ƙara gaggaisawa, sannan Alhassan suka koma sitting room. Abinci da komai ta kai musu. Bayan sun kammala ci, suka yi shirin tafiya. Ya yi daidai da dawowar su Ummi daga makaranta. Yaranki ne? Dada ta faɗi tana kallon Ramla. Murmushi ta kawai ta sunkuyar da kai. Ai Dada daga gani ba tambaya. Wannan yarinya tana kama da ita sosai. Kausar ta faɗi tana mai ja hannun Ummi da nutsuwar ta ya burge ta. A'a wallahi, ta fi ta kyau. Faɗin Hafsa. Tana nufin Ummi ta fi Ramlatin kyau. Nan Kausar da Hafsa aka shiga musu. Zazzalaiha ko me za su yi ba dariya ba. A ƙarshe suka yi musu sallama suka kama hanyar tafiya, zuciyoyin kowannensu cike da farin ciki. Babu ma kamar Hafsa, wacce kafin fitowarsu daga gidan Maduba ranta a ɓace yake da yadda Maduba ya amsa gaisuwarsa a wulakance. A hanya har rantsuwa ta dinga yi ba za ta ƙara zuwa wata sabgarsu ba. Babu wanda ya kula ta don kowa ransa ba daɗi. A yanzu ko tana jin za ta iya zuwa ta yi fiye da sati ma a Kano, saboda karamci irin na Ramla da 'yan gidansu. Ko ba komai ta samu wasu 'yan uwa a garin. A ɓangaren Dada kuwa, ji take ina ma haka Maduba da sauran 'yan uwanta ke son su, da ta tabbatar ba ta da sauran damuwa. Bayan tafiyar Ramla ta tako Hisham har wurin motarsa, cike da damuwa ta tara numfashinsa. Kaf yadda ta haɗu da Alhassan, ba ta ɓoye mishi ba, ya jinjina kai, ya ƙara sakin ajiyar zuciya a karo na ba adadi. Wallahi kaina ya kulle Ramla. Wannan lamari da ban mamaki yake. Zargina ya tabbata na cewar Hussein raba shi aka yi da 'yan uwan shi. Ko da ba raba su aka yi ba, to lallai akwai wani laifi da aka aikata a gare shi har ya sanadin da ya fidda kowa a babin rayuwarsa. Mutane masu mutunci da kamala sun bani tausayi sosai na rashin sanin inda yake. Ranta ya sosu, sosai ta ji tausayin Hussein ya ƙara mamaye ta. Ta karyar da wuya. Bari kawai, ni kaina abin ya dame ni, kuma yana ɗaure min kai. Amma fa bana son na sanar da su komai, ba kuma na son na haɗa su da juna har sai mun gano bakin zaren. Hisham ya jinjina kai. Gaskiya ne Ramla, dan Allah ki dage, ki ƙara shawo kan Hussein yadda za ku shaƙu. Wataƙila ta hanyar ki mu samu wani information, tunda na lura wallahi ya soma damuwa da ke. Gabanta ya faɗi, ta dubi Hisham sosai. Ban gane ba. Murmushi yayi dan baya jin dariya, dalilin damuwa da tausayin abokin nasa da ya mishi katutu. Ta yadda motar saye. Ke dai ki yi aikinki, insha Allah nasarar ma da kike tunani za mu samu fiye da ita. Ta amsa masa da to kawai ba tare da ta tanka ba. Da kyar ta iya bashi sallawin gaida Aisha, har ya ja mota tana juya maganarsa ta ƙarshe. To wace irin damuwa da ita kuma? Ta kasa fassara wannan kalamin. Ana ta mitin, ana ta ƙulla ajanda.
Ana ta ƙulla-ƙulla. Duk dai don a ga an ceto Hussein. Shi ko Hussein ɗin ma bai san me ake ba. A ɗaya gefe kuma ga Hajiya Zinatu da ta ɗaura ɗamara ba gudu ba ja da baya. Shin koya za a kwashe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.